Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Na. Na.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معه فأفوز فوزا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل. والله المستعان على ما تصفون. معك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Asabar 17 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan huɗu, shekara ta 2023. A wannan rana ta yi daidai da ranar da aka yi yaƙin Badar. Kamar ko da yaushe muna zakarar da junanmu wato wannan babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu musulmi a wannan rana mai albarka. Shugaba yana cewa liqa'un bi badrin qad usirru bi zikri. Haɗuwar da aka yi ta Badar, ina tuna shi ina farin ciki. Ina jin daɗi ina ambaci wato wannan rana, ina tuna ta. Kullum qatilun aw asirun muqayyad. Wato a ranar in ma dai a kashe ka in kai kafiri ne, in ma kuma a ribace ka. Aka kashe 70, aka ribace 70, wanda yaƙi ne kawai aka yi da Allah. Yawwa, Allah ya ce ba ku kai yaƙin ba, ni ne. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Yawwa, ba ku kuka yaƙe su kuka kakkashe su ba, Allah ne ya kakkashe su. Yawwa, saboda abin da aka yi din ya saba wa al'ada. Akwai mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lamarin yaƙin, domin gaba ɗaya sahabbai 300 da motsi ne. Yawwa, saboda haka su kuma kafirai sun kai su 1000. Saboda haka gashi babu kayan yaƙi a gurin sahabbai. Saboda haka sahabbai ɗan takubban su ba su fa a ƙirga da hannu ba. Babu abin hawa, babu wani shiri na yaƙi, domin ana ganin kawai Abu Sufyan ne za a tare shi, ko ba makami, yawan da ake da shi kawai za a kewaye su ne a tare su a kama su. To kuma sai ya zamana shi kuma wato Allah ga wanda yake nufi, ko da ke su sahabbai ga wanda suka fi so din ta tabbata. Wato tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lahu. Yau wasu sahabbai ba su son ayi wanda ba za a gwauza yaƙi ba, ita suke so. Shi kuma Allah wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqda adabiral kafirin. Yawwa, shi kuma Allah yana so ya tabbatar da gaskiya da kalmarsa, ya yanke bayan kafirci. Saboda haka wannan yaƙi na Badar a irin yau aka yi shi, 17 ga watan Ramadana. Saboda haka aka kashe 70, aka ribaci 70. Yaƙi ne da mala'iku suka yi yaƙi kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Saboda haka ba a taɓa yi kuma wannan kususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa, Allah bai taɓa aiko wani annabi mala'iku su taya shi yaƙi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wato manzon Allah sai aka turo mai su 5,000, bi kamsati alafin atahu bisharatan ko. Saboda haka Mala'ika 5,000 aka zo, sai ga su wato Jibrilu, su Azra'ilu, su Mika'ilu, duk ga su. Shi ne shi ce kazalika Azra'ilu lil harbi laffafa. Shi kansa Azra'ilu mala'ikan mutuwa an turo shi ya ƙarfafa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan yaki. Da haka manzo Allah yana addu'a, Allah nasarar da kai mun alƙawari, Allah nasarar da kai mun alƙawari, Allah in ka bari aka halaka wannan jama'ar da muke tare ba za a sake bauta ma ba bayan yau. Waɗannan da muka taho su kenan kawai, su kenan rundunarka a ban ƙasa yau wanda za su tabbatar da addinin Allah. In ka bari aka halaka su, to kuma al'amarin addini ba wanda za su tsaya masa. Allah alƙawarin da kai mun na nasara a cika mun. Allahumma nasaraka allazi wa'adta, Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu fala tu'bad ba'da yau. Manzo Allah yana ta wannan addu'a saboda Abu Jahl yayi kuri, yana cewa na hannu jami'un muntasir, yawa mu wani taro ne da muke haɗuwa mu taimaki kanmu da kanmu. Da haka manzo Allah yana wannan addu'ar, sai na Bakar yana cewa hasbuka ya rasul, ai wannan ma ya isa ya rasul, eh ya isa haka, yana baiwa da manzo Allah mayafinsa haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara ganin sama ta fara kecewa, mala'ika Jibrilu gashi nan ya taho ga sannan manzo Allah ya tsagaita da addu'a. Eh, sai farin ciki ya tashi alaihi salatu wassalam yana mai da martani wa Abu Jahal ya ce na hannu jami'un muntasir. Manzo Allah yana sayi huzamu jam wai walluna dubur. Eh, wannan taron da kace kuna taruwa ku taimaki kanku, wannan taron zai karye, za a karya shi kuma za ku gudu da ƙafa ku sai kun gudu, sai da ku aka gudu. Eh, wasu suka ga bala'i ya bala'i, sai gida sai maka suka gudu. Saboda haka suna zuwa, Abu Lahab shi kadai ne kafirin da bai samu ya je ba a kuma kuman kafiran a Kabiru mujrimi hana wannan al'ummar shine bai je ba, amma ya ba da kuɗi kuma ya ba da wakilai da za su wakilce shi a yaƙi. Da haka da aka zo shikenan, shi wanda ya gudu Abu Lahab dama da an ji motsi sai a taho a Makka, wanda ba su fita ba sai a zo a ji menene, to ba wani labari. Sai ga shi wannan da ya taho ya gudu daga yaƙin, yana zuwa sai aka tare shi. Me ya faru? Sai ce a ina, ai an kashe Abuja, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Sai Abu Lahab ya ce bacci kuke yi ne? Sai ya ce ina, ai ba bacci muke ba. Ya ce wasu mutane ne masu rauna, idan suka sari kan mutum sai ya yi tsalle. Wani daga cikin du'afa ilmumina ba su samu damar hijira ba sai ce alhamdulillah mala'iku ne. Shi ne suka kamo shi suka dinga dukan su kuwa. Sai da Ummul Fadl ce ta zo ta ƙwace shi, mata sai na Abbas bin Abdul Muttalib. Da haka sai Safwan dan Umayya ta ya ce da Allah wannan magana banza yake. Yace wannan abu da yake a banza, da kakku yadda da maganarsa, ƙarya ne, ba haka ba. Sai ya ce muku tambaye shi ku ce ni kuma ina nake, haka za ku ce. Sai aka ce masa ina Safwan dan Umayyata? Yace ga kana. Yace ubanka ido na aka kashe shi, Bilal ya kashe shi. Na ga magana ta yi girma. Yace akan ido na aka kashe shi, babanka Umayyatu ɗan Khalaf shi ma an kashe shi. Wannan suka sa abun ba kyau. Kafirci, taron kafirci ya ga bakin ciki a wannan rana, don bakin ciki hana kuka suka yi. Ya ce suka yi ka a duk wadda aka ji ta tana kuka, mata ko ya suna kuka, to sai an yi musu rashin mutunci, saboda kada su a nuna sun kare ko sun shiga wani yanayi. Saboda haka a can kuma an kama 70, an kashe waɗannan gumaguman 70. Eh, saboda haka wato akwai wani mala'ika Haizumu da aka yi ta faɗasa a yaƙin Badar, a gadin Haizumu mala'ikun zai. Manzo Allah ya ce da Jibril, waya mala'iku waye Haizumu ne? Ya ce ya Rasulullah, ni ba mala'ikun nan ba duka na sani.
Allahu akbar.
Eh, ni ba san su, wannan ban san shi ba. Eh, saboda haka sai na Abbasu na Abdul Muttalib shi ma ɗaya daga cikin sahabbai ya ribato shi, wala ya kawo shi asiri. Da aka taho da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli babbansa, ya kalli wannan da ya taho da shi, ya ce ha baffa, yanzu yadda kake ɗin nan a ce wannan shi ne ya iya kamo ka? Ya ce ina, ya ce shi ya isa, ai ba shi ba ne. Ya ce akwai wani shirgegen ƙato nan da ya biyo shi, ya ce yana biye da shi, Muna tafi, sai da muka zo nan sannan ya koma. Allah ya ce mala'ika ne. Zai koya da haka akwai mala'ika, da shi kadai ne wanda ba zai kare ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a yaƙin ya ce ka a kashe Abu Buta. Ya ce in an gan shi ka a kashe shi. Ya ce wa Abu Jahl. Ya ce tun da muke nake a Maka da shi ban taɓa samun labari ɗaya mara kyau daga gare shi ba. Musulunta ba, amma dai bai taɓa yin wani abu munana ba. Da haka an gan shi a yaƙin tilasta mai aka yi fito ka taɓa shi. Saboda haka da aka zo wasu suka gani suka isar mai da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce manzon Allah ya ce kan mu taɓa ka, saboda ya ce bai taɓa samun wani abun cuta daga gare ka ba, kuma kun san yana cikin wanda suka ce ba su yarda da takardar nan da aka rataya aka ce a yanke hulɗa da dangin Banu Hashim. Yana cikin wanda suka yi Allah waje da ita, suka ce ba su yarda ba sai an cire ta. Da haka manzo Allah zai saka mai abin da ya wasu ce ka a taɓa shi. Suka kuma gaya mai suka ce manzo Allah ya ce kan mu taɓa, da haka ka janye jikin ka ba za mu taɓa. To sai ya ce ga abokinsa wane shi ma ka a taɓa shi, ka ce a nan kuma ba isa ba, kai dai iya kai aka ce, amma wani abokinka ba isa ba. Shi kuma ya ce ai in dai ba za a taɓa abokinsa to sai bayan ba ransa. To shi kenan su kuma shine sahabbai suka kashe shi, sannan suka kashe abokin nasa. Yawwa, abin da ma sun isar mai da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce kan mutum saboda ka taɓa masa wani abu wanda yake na rashin kyautawa, abu buta da ke. Da haka ribatattu aka samu, kuma aka zo abubuwan da suka faru daga baya suka faru na harkar ribatattu, ya za a yi da su, ya za a yi da su. Allah ya sauko da bayanai kan kadiyar da ta faru sai na Umar da sai na Abubakar, Allah ya kara musu yadda. Saboda haka wannan dare, a wannan dare ake wannan yaƙi gagarumi wanda tun daga shi musulunci bai ƙara komawa baya. Yau tun daga shi musulunci ya zahara kuma shi kenan aka fara ci gaba kuma aka fara haɓaka zuwa yau. Saboda haka tarihin musulunci kulle yake da yaƙin Badar. Sosai kuwa. Allah ya ƙara wa su wannan shuhada na Badar, ga sunan su 13 ne ko 14. Ga sunan da sunansu a jiki a gurin har za ta yi a allo. Allah ya ƙara musu yadda, ya ba mu albarkar su, ya azurta mu ziyarar su.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To a ayar jiya, wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, mun fassara ta, mun ce sababin saukar ta shine ba mu faɗa ba. A ita sababin saukar ta wannan ayar, akwai wani bawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yanta shi, shine Sayyidina Sawwa, kice maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah ya masa baiwa ta ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da ƙarancin hakurin ya ji shi ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai iya jurewa a ce ya tafi gida ya bar gun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya tafi wani guri ya bar gun da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana da ƙarancin haƙuri akan wannan, ko da yaushe ya musu ya ji yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ran nan sai zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar sa duk ta canja, duk ya rame, ta yadda da ka gan shi kaga akwai damuwa. Kuma za ka sai ta ce, Sauban, me ya canja kamar ka haka, me ya same ka? Sai ce, ya Rasulullah, ma bi durrun wala wata, wallahi ba ni da wani ciwo, ba ni da rashin lafiya. Gaira anni idza lam araka ishtaqtu ilayka. Wato ni rashin lafiya ta kawai duk sanda ban ganka ba kuma shikenan sai in shiga cikin wani ɗimuwa ta bege gare ka. Wastawhashtu washatan shadidatan hatta alqaka, sai bakinta mai tsanani har sai na gamu da kai nake samun waraka. Yace nake samun nutsuwa. To abin da ya jefa mu wannan ramar, waccan matsalar da na zo na ganka lafiya, to amma abin da ya jefa mu wannan ramar shine ran nan kawai sai na tuna lahira. Sai na tuna cewa an je lahira ba zan dinga ganin ka a can ba, saboda na san za a ɗaukaka darajar ka tare da annabawa, ni kuma in na shiga aljanna za a sa ni a wani matsayi wanda bai kai matsayinka ba. Da haka in kuma ban shiga ba ma ba zan ganka ba kenan har abada. Ya ce in kuma na shiga matsayina ba matsayinka ba. Saboda haka aljannar da za a kai ga Rasulullah tana an ɗaukaka ta ne tare da annabawa, to ni kuwa ba zan kai wannan matsayin. Da haka wannan shi ne ya jawo wannan ramar Na rame na fuska ta gaba ɗaya da an ganni an ganni cikin damuwa. Kaji wani wata wato soyayya ta sahabbai. Ai Allah ya ƙara masa yadda. To sai wannan aya ta sauka kamar yadda Alwahidi ya faɗa, mai tafsirin Alwasit kenan ko, ya kai daga Kalbi. So da haka kamar yadda an yi isnadi zuwa ga Masruq, ya ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce, ya Rasulullahi, bai kamata wato mu rabu da kai a duniya ba. Bai kamata yadda muke tare da kai a duniya kuma in mun je lahira rabu da kai ba, amma babu yadda za mu, domin an je lahira za a ɗaukaka darajar ka sama da tamu. Saboda haka sai Allah ya saukar da wa man yuti illah wa rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wanda shi ya ba Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana tare da annabawa, yana tare da wanda Allah ya ni'ima gare su na annabawa da siddiqai da shuhada. To ambatan da'ar Allah wato da ciki cewa cikin da wa man yuti Allah wa rasula, aka ce biyayyar Allah da manzon Allah da akwai ɗaukakawa ga alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakawa da sunansa sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin haka. To zai zama tare da su a cikin daraja ƙwaya ɗaya, a ni'ima ƙwaya ɗaya, yana jin daɗi da ganin su, yana jin daɗi da halarta tare da su, amma ba wai zai daidai da su a daraja. An fahimta? Eh, domin su sun fifici wanda ba su ba, lakin lahum yatazawaruna lil atba'i lil ittiba'i fid dunya wal iqtida'i. Dai za a dinga ziyarceceniya. Eh, za a ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da haka. Yawwa, da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, da haka sai zama bishara gare su a hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga faɗa almar'u ma'a man ahabba. Kuma wani abu da ake yawan faɗakar da mu a gurin maulidi shine wato ashe ita aljanna ba ita ce abin lura ba. An fahimta? Wani abu da ake faɗansa wanda su ba Allah bai musu zauki na soyayya annabi sai su ji kamar ana yin guluwi. Amma ita aljanna gashi shi sai na faruwa ya ce a kaddara ya shiga aljanna shi a cikin bala'i yake, muddin baya ganin annabi. Abin da yake ba ake. An fahimta? Yau ya ce abin da ya sa shi a rama shine tunawa da ya in an je lahira, in manzo Allah sallallahu alaihi shiga aljanna za a aje darajar sa tare da annabawa. Shi kuma ko ya shiga aljanna, aljanna sa ba ta fita annabawa. Sai in ce wannan shi yasa shi rama. Kaga ba ya samu aljanna ba ya samu. Kuma da ya faɗa haka ba mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa inkari ba. Ya ce wannan kayi gudu, mutum ka samu aljanna ba shi kenan ba. An fahimta? Allah himmar ka takaitacciya ce, ka bar masu himma maɗaukakiya wanda kai himmar ka iya aljanna. An fahimta? To kamar wanda himmar su kuma ta wuce, eh, akwai gaba da aljanna, shine ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, a cikin ku ta ziyara akai akai, kana da wanda ya fi aljanna da yau shine shi yake karatun baro baro ya ce walau lam tizarun fil jinani bi nurihi lama hadda Hawal kulli kullu mumassil. Yace in dai idan ka da kwalli ne ba makawo ba ne kai, in dai ido da kwalli kana gani sosai, ya ce aka ce aljanna ba annaba a ciki, zaka ji baka da yadda. Yau da haka wani bawan Allah da aka ce masa da Allah su fanta mana ni'imomin aljanna, ya ce maza Allah yana ciki. Alhamdulillah. To me za a faɗa bayan haka kuma? Yau ya ce manzo Allah yana cikin aljanna, shikenan kawai, me za a faɗa bayan haka? Yau wato wannan shine. Kuma ita wannan maƙiyar da kuke gani kullum su ba Allah ya ƙara musu yadda, ita suka yi ƙoƙari suka ce mu rungume ta kankan. Saboda shakkar ce, ka je ka riƙe komai ba ita ɗin ba, ka je ka zagayo ka gani, an ba kai za a ba sai an baro ka a baya. An fahimta? Ambatan Allah, Allah yana tare da mai ambatan ko soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so. To ba shi kenan ba? Me kuma kake nema bayan haka? Ka samu Allah, ka samu manzon Allah sallallahu alaihi, to saura kuma me? Ai ka samu komai. Shine ka ji salatan turaqina ila zikiri wal hubbi. An fahimta? Ambatan Allah da soyayyar manzon Allah, su ba sai suka haɗa mana ita.
Ta ka riƙe zikiri, kai ta zikiri, domin ana jalisu man zakaran wa ana ma'ahu idza zakara. Ni abokin zaman mai ambatuna ne, wanda duk ya zauna ana ambatuna ina tare da shi. Ku fadkuruni azkuru, ku ambace ni in ambace ku. Shikenan, to suka ba mu zikiri. Abu na biyu, soyayya annabi. Don an baka da Allah an fitar da kai ne. An fahimta, tajallin Allah ba ƙarfinka, jalala Allah. To sai shikenan, to yi suluki. Suluki shine ka bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An fahimta, shi yasa Allah ya aiko manzanni. To mu ya za mu da Allah? Har babu da haka shine sai aka aiko manzannin da za mu iya karɓar saƙo a gurinsu. An fahimta, sai aka zama tsakani, wasuƙa tsakanin mu da Allah. Sai Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin ƙarfi na riƙar tajalli daga Allah. An fahimta, amma wahayi ya kake gani, lokacin da ake saukar masa da wahayi yana kan dabba, kasa ɗaukar sun kuyawa ta zauna saboda ba ta iya ɗaukar alaihi salatu wassalam. Na Aisha ta ce na ga ana saukar masa da wahayi fi yawmin shadidil bardi, na ga ana saukar masa da wahayi a wani wuri mai tsananin sanyi, wa inna jabinahu la yatasaffar araka, amma goshin manzo Allah ya saukar da gumi. Kaga shine wasu da ya karɓi wannan sako, ko ba saƙon kakkaraci wannan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu kuzu yidrakum, kakkaraci a haka yake zuwa a habawa mithla salsalatil jarsi aka ce, ya ce yana zuwa mun kamar bugawar kararrawa. To ai zancen Allah ne, kai ji kake zancen wannan su arifin ba ta wannan haka suke habawa malam, ai ba haka yake ba. Zancen Allah a ai ba haka yake, sai annabi shi ya san yayi. An da wannan in ya ji shi kuma sai ya fito mana da wannan, tunda wato an saukar da shi ne Qur'anin Arabiya. An fahimta, Qur'ani balarabi, amma ta yi musu da salsalatul jarsi yake ji alaihi salatu wassalam. Da shi kenan sai kuma ya isa mana da sako. Da haka in ka samu Allah ta hanyar ambatansa, to kuma ka samu soyayyar manzon Allah. To soyayyar manzon Allah sai ka same ta kana tare da annabi. Shi kuwa dama har abada da annabi Allah zai haɗa ka. Ba wani guri da za ka rabu da annabi ka samu Allah, ba wani guri Allah bai shirya ka ba. An fahimta, duk har abadan abidina ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wasiɗa tsakanin halitta da Allah. Shine kan shi wani mai kirari ayyuhal hijabul azam alaihi salatu wasallam, hijabi shamaki mafi girma alaihi salatu tsakanin halitta da ubangijinsu. Duk wata alaƙa da ka sani a fili Allah zai gwada a ranar alkiyama shi alaƙarsa da annabi. Kowa ya zo sai annabi ya zo ya karɓa, kowa ya karɓa daga gurinsa, amma dai alaƙarsa da annabi yake. Saboda shi yasa ran kiyama kowa duk wani mai daraja gashi, amma ba wanda zai je gurin Allah. An bayyana kuma duk da daraja, kuma Allah ya musu kirari, kuma suna da isa a gurin Allah, suna da alfarma. Wasu Allah ya kururuta ma cewa masu alfarma ne a gurin Allah. Annabi Isa la jiha fi dunya wal akhirati, a duniya da lahira yana da alfarma a gurin. Annabi Musa cewa kana inda Allah wajiha, yana da alfarma a gurin Allah, amma ran kiyama ga su kuma da alfarma, kuma sun san suna da ita, amma ba wanda zai tunkara Allah, saboda Allah da annabi zai alaka su kuma sai su yi alaka da shi alaihi salatu wasalam. Sai ya je ya buɗe ƙofar alfati lima ubulika ba, sai ya buɗe ƙofar ceto, to sannan annabawa za su biyo baya, su ma za su fara aiki, su kuwa kowa ya gwada irin nasa matsayin, shi ma ya ceci wanda zai ceta annabawa yau. Sannan kuma wato siddiƙai, sai da Abubakar kenan, siddiƙi, Allah ƙara musu yadda, to su ma sannan sai su ma ajin su kenan. Eh, sannan kuma shuhada su ma su sai na Hamza kenan, su ma ajin su kenan, shine sayyidu shuhada. Saboda ka su ma sai su wasalihina, sai kuma wannan bayan Allah waliye. A ranar ne za ka gani yawan da kulla unasin bi imami. Yawwa, in ba ka da bai'a a duniya, ba kai wani bawan Allah daga bayan Allah bauta ba, to a ranar za ka ga amfanin ta. An fahimta? Eh, a ranar za ka ga amfanin ta. A ranar za ka ga shi wa Abdulkadir Jilani da tawagarsa, da jama'arsa, a ranar za ka Shehu Tijjani da jama'arsa duka, duk wayannan bayan Allah su Shehu Abdul Hasan Shazali, wannan waliyyi da manzo Allah ya naɗa su a al'ummarsa su riƙe masa wato aikin gyaran zukatan al'ummarsa. To ranar za ka ga isansu da ƙasaitarsu. Ba ma manzo Allah ba ya faɗa ba, sai ce akwai wasu mutane su ba annabawa ne ba shahidai ba ne, amma annabawa da shahidai za su dinga ina su ne su. Ya ce za a gan su. Wani balarabar ƙauye ta so ya ce ya rasu da su fanta mana su mu don mu gane su. Ya ce su daga garuruwa suke daban-daban, daga ƙabilu daban-daban, abin da yake haɗa su su haɗu su yi ambatan Allah, da an yi ambatan Allah kowa ya watsa. Ba su da wata alaƙa wanda suke. Ya ce su ne in an je kiyama darajar akan mumbarin lu'u-lu'u za su zauna. Annaba sai sun dinga kawai wayannan su waye ne, wayannan ina su ne su. Hadisin sahihul lahu bara alai. An bayyana. To a ranar zaka ga su waye wayannan mutanen da ake magana. An bayyana. Na ka mutu ba ka da bai'a, ba ka da can ba, za ka mutu mutuwar jahiliya. An bayyana. Yau da haka muka fara da bai'an mu ga Shehu Tijjani da Jalla Allah suka ba da bai'a su ga Shehu Abdul Qadir, suka bayar Abu Hasan Shadali, haka kowa dai ya riƙe wayannan duk rikakku ne na ɗaɗɗu ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a kiyama za a gani. Wannan ayar ta nuna mana cewa sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da Allah ya faɗi martabobi na waliyansa cikin littafinsa, sai ya fara da daraja mafi ƙoli, ita ce darajar annabta. Ai ba wata daraja sama da ita. Ita ce daraja mafi ƙoli. Nan su ne ahalin asirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa nan da ka gani, wanda muna yin istinasi da hadisan Abu Zarr, ko da yake akwai maganganu cikin sa da adadin su 124,000, duk da akwai masu ra'ayin cewa wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, su ma annabawa ba wanda ya san adadin su. Akwai wannan magana guda biyu, amma dai kamar da Maulana Sharif ya fassara jawabi a cikin littafin sa al-Iqtisad fi Tasihih Qawaid al-I'tiqad, to ya ce za mu yi istinasi da wannan hadisi na Abu Zarr da ya tambayi manzo Allah cewa nawa ne adadin annabawa, sai ya ce 124,000, manzanni a cikin su kuma 313 ne. To waɗannan su ne ahalin asirin Allah, su suka samu kusanci da Allah fiye da kowa halitta. Da haka sai Allah ya faɗi su a daraja ta farko, annabawa ko yana faɗar su sai biyan ta da siddiƙai.
Allah.
Wasu siddiƙina, babu wasiɗa tsakanin annabawa da siddiƙai, ba wani abu da ya shiga tsakani. An fahimta? Wato su sai na bakar abin da ya hana su zama annabawa ba annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yau ko shine al'aqibu fala nabiyya ba'da. Yau amma ba da haka duk sai a naɗa su wannan mukamin, saboda to an shi siddiqu ya ƙure. In ka kai su darajar siddiqiya, to ba wata daraja saman ta sai annabta. Shi siddiqi abin da yake jira a faɗi wani abu gaba da abin da ya yarda da shi ma ya yarda.
Allah.
Shi ne siddiqu. Ai ismul mubalaga Siddiqu ismul, akwai sadiqu ai ko ba akwai siddiqu ko yau sai ga ce daga cikin siyar ta mubalaga mai yawan gaskatawa kenan ko.
Na'am.
To da haka da aka biyanta da siddiƙai ba a sanya wasu da tsakani ba. To musulmi kuwa na al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau sun gamu kan ambatan sayyidina Abubakar As-Siddiq.
Ƙwarai da gaske.
Eh, tun daga lokacin sahabbai zuwa yau sun gamu akan ambatan sayyidina Abubakar da As-Siddiq radiyallahu anhu.
Amin.
An bayyana. To wannan aya tana nassanta khilafar sayyidina Abubakar cewa halifan manzon Allah ne. Sai kamar yadda Al-Qurtubi ya istinbati, in ya tabbata cewa Siddiqu ne kamar yadda Al-Wali, to shikenan ya inganta ko ya zamo shine na biyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a khilafa, bai kuma kyautata ko bai halatta wani ya shiga gabansa ba. Kuma da manzon Allah ya ta isharori na nuna cewa shine zai zama wato khalifansa bayansa, ko zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima ko. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine, ku zo hizraku, ku yi takatsantsan.
Na'am.
Eh, ku yi taka tsantsan. Fanfiru subatin, in za ku fita yaƙi ku fita subatin, mana jama'a daban-daban.
Na'am.
Shine mana jama'atin mutafarriqatin kenan. Fanfiru subatin aw infiru jami'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya a cikin rinduna mai yawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maganar ku zo hizraku, wato maganar ta gane
Na'am.
ga baki ɗayan mu'mini daga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da farko dai umarni ne da a yaƙi kafirai, a fita cikin ɗaukaka addinin Allah da bawa shari'ar Allah kariya. An fahimta?
Na'am.
Da ɗaukaka addinin, raya addinin Allah da ɗaukaka da'awarsa. To amma sai Allah ya wani umarni, sai ya umarce su cewa kada su kutsa wajen abokan gabarsu a cikin rashin sani, hatta ya tahassasu ila ma inda.
Na'am.
Yana da kyau kafin a fita yaƙi a tura 'yan leƙen asiri su je su bincika yaya labarin rundunar, yaya irin shirinsu, yaya irin tanadinsu.
Na'am.
Zuri zarafin kenan. An fahimta? Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da irin wannan a sahabbansa, wanda in za a yi yaƙi za a tura su su je su yi aikin wato security, DSS, aikin wato leƙen asiri a cikin farin kaya, ma'ana kayan da ba za a gane kai musulmi ba ne, kuma ba za ka yi identity ko kama ka aka yi ko mai azaba da ba za ka yi identifying ka ce kai musulmi ba ne. An fahimta? Haka manzo Allah ya koya. Wata ran da kansa sai yi wannan aikin, sai ya ɗauki sai na Abubakar ɗansa, sai ya bai sa kowa ba, shi ne zai je yi bincike kamar a yaƙin Badar. A yaƙin Badar ya tuttura wasu, wasu ma har an yaƙin ba su dawo ba, amma shi ma ya tashi da kansa yaƙi, ya ɗauki sai na Abubakar ɗansa, su biyu sun fita, suka je suka samu wani makiyayi a bakin ruwa. Ya ce masa, kai, me yake faruwa ne? Ce, a ai jama'ar mutanen Makka ne da kuma jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke shirin gwabza yaƙi a guri kaza. Sai manzo Allah ya ce to sallallahu su farko ya tambaye shi, kai waye? Ya faɗa masa. Ya ce to su ko adadin su su nawa ne? Sai ya ce kai, suna da yawa, amma dai gaskiya ban san adadin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya raƙumi nawa suke yankawa? Kullum? Ce suna yanka tara ne, wata ran su yanka 10. Sai ya ce da sai na Abubakar su 900 ne ko su tsakanin haka suka yi wani tambayoyi, ya ba da amsa. Da manzo Allah zai tafi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, sai shi wannan mutum ya ce to ai ni na gaya maka ni waye, baka gaya min kuma sunanka ba, ko kuma ku suwaye ba, ku gaya min ku suwaye ba. Sai manzo Allah ya ce masa na alu min al-ma, mu ai daga ma muke. Ya ce an ho, to shikenan, masha Allah, da wani kenan. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada ba a bayyana kai in ana irin wannan aikin.
Na'am.
To shi kuma manzo Allah ba faɗa abin da ba gaskiya ba. Zai ce Musa, ya ce sai ya masa tauriya, mu daga ma muke. In ma dai ma farkon sunan Madina da ya sa mata sunan da kansa alaihi da ce Madina. Na hannu minal ma, mu daga Madina muke, ya faɗa farkon sunan. In ma kuma na hannu minal ma, mu daga ruwa muke. Kaga shi sai ya zaci ko wani bakin ruwa wata rigasa can daga nan suka taho. To amma shi kuma manzo kaga kenan wato tauriyar an faɗi kalma mai ma'ana biyu, ma'ana ta kusa ba ita ake nufi, ma'ana ta nesa ita ake nufi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi yana nufin duk halitta Allah, Allah ya ce daga ruwa aka halicce su, wanda Allah miyar ma'i kullu shay'in hayy bima fihi nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai ya masa wancan, shi kuma ba zai gane ba. Da haka wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan aikin da kansa na wato binciken me dan Allah shi ya ce ku zu hijira, ka a fita yaƙi haka kawai gaba da ba tare da an yi bincike ba. Shi yasa wato ba a taba ganin rindina mai tsari irin rundunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sahabbai ba su taɓa wa manzon Allah ruwan labari ba. Shi yasa yana da wuya kaga an zo Madina an kawo hari, yana da wahala a ce wai runduna har ta zo Madina ba wa manzon Allah bai samu labari ba. Kai, wannan da wahala, saboda kula da sahabbai suke da shi, koya suka ɗan ji wani kishin kishin, nan da nan za a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, kaji kaji an ce gari kaza suna shirya shiri akan kaza da kaza da kaza. To nan da nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su suka hari, suna cikin shirye-shiryen su, kawai sai dai su ji manzo Allah ya da alaihi salatu wasallam ce inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarina. Eh, in muka sauka a farfajiyar gari muka yi asubanci a garin, garin suna kafirai, to asubancin su ya munana. Da haka kaji shi yana cewa li'annan nabiyyal Mustafa dahara ma kaza bala sadda udwanan waradda dalala. Ai manzo Allah bai taba gazuwa da ake cewa yayi yaki, bai taba ya ce a'a, yana toshe zalunci ne, yana kuma juyar da bata. Duk yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda zaka ce an yi shi wato a cikin Madina, yawanci zaka ga yaƙin Uhud ne inda ana ce an taho Madina. Amma da ya ji labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, za a yanzu Tabuka ai haka ai ga mai aka yi cewa ga su suna shi kaza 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 kaza, manzo Allah ya ce to a zo a fita. Kuma Tabuka duk yaƙin da za a fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tauriya, ba zai faɗi inda aka nufa. Idan gabas za a yi, sai dinga tambayar labarin yamma. Munafukai sai su yi maza su gaya wa garuruwan da suke yamma cewa mun ji manzo Allah yana ambatan garuruwan ku, shirya. Sai an fito kawai manzo Allah ya sai ya kalli gabas kawai ya ce gari kaza za. Amma Tabuka sai ya faɗa, ya ce can za a ci, don kowa ya shirya saboda akwai tafiya, kuma tafiya ce mai nisa, kuma an yi shi a lokacin zafi Tabuka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dira garin, su garin kawai sai ji su ga Annabi alaihi salam, ai shugaban su kawai ya kama dabur dabur da abin da zantuka wasu haka dai maganganu dai na tsoro da firgici. Ya nemi alfarma ba a yaƙin bayan abu aka ƙyale shi. Manzo Allah ya ce da sahabbai to ma ƙetara daga nan mu tsallaka Rum. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, Allah ne ce mu ƙetara? Sai manzo Allah ya ce in Allah ne ce na shawarci ku kada tafiya na. Ya ce to ya Rasulullah, mu koma. Ashe shine a lokacinsa zai A sosai kuwa, eh, shine zai kai musulunci gurin ba.
Na'am.
Eh, radiyallahu anhu, shine ya ƙetara kuwa. Eh, sosai kuwa. Da haka manzo Allah sai ya dawo, inda suka sai ce a dawo ya Rasulullah, shikenan sai aka dawo daga Tabuka. So da haka aka dawo, aka zo aka daga nan dai kuma ba wani jaziratul Arab manzo Allah ya amintar da ita a wannan lokaci. Duk ta wani in wata fuska da ake tunanin akwai burbushin wasu na waje makiya musulunci da suke da alaƙa da Larabawa daga Yahuda ko Nasara, manzo Allah ya kawar da su daga jaziratul Arab gaba ɗaya, ya amintar da ita ta zama ƙasa guda ɗaya, ƙasar musulunci gabaki ɗaya, alaihi salatu wassalam. Da haka wanda suka rage dama suka yi burbushi Mu'tata ne. Mu'tata su ne wato imbratoriyar korin ko Farisa suke ba su tallafi, suke taimaka musu, suke da alaƙa da su, to su suka rage. So da haka manzo Allah dama ya tura musu waɗannan sahabban, sai na Ja'far bin Abi Talib da ya Sayyidina Ali da sai na Abdullah bin Rawahata da kuma sai na Zaid bin Harisa ko su ukun nan manzo Allah ya naɗa su shugabannin runduna ɗaya. In wannan yau fati aka shaidantar da shi, wannan ya karɓa, wannan aka shaidantar da shi ya karɓa. Suka je su ma a lokacin an yi musadafa, su rundunar wannan ina ga Farisa ko Rum ɗin sun zo sun sauka. So da haka sai ga runduna da ta kai adadin mutum 100,000. Sahabbai kuma ba su bi yan 2,000 ko uku. Ya za a yi yaƙi da 100,000 da 2,000 ko 3,000? Amma fa sahabbai sai da suka baza bajinta.
Wallahi ba a ci galaba a kansu a yaƙin ba. So da haka an fara yaƙin, mutanen duk da manzo Allah ya lissafa sallallahu alaihi wasallam su uku nan da an shahidantar da su, dama ya faɗa. In an shahidantar da sayyidina Ja'faru, to sayyidina Zaid ibn Harisa ya karɓa. In an shahidantar da shi, Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. In an shahidantar da shi, sai ku naɗa shugaba a tsakanin. Haka haka kuwa aka shahidantar da sayyidina Ja'far, aka shahidantar da sayyidina Zaid ibn Harisa, aka shahidantar da sayyidina Abdullahi bin Rawaha. Da haka Khalid bin Walid ya shigo musulunci, sannan kuma shi an san gwarzo ne, mayaƙi ne. Da suka yi shawara sai suka naɗa shi komanda. Da aka naɗa shi komanda sai ce to yanzu abin da za mu janye jiki daga yaƙin ne ta yadda amma ba za mu cutu ba ko ba za su gane ta yadda za a yi ba. Abin da za mu shine za mu musu wani abu da za su razana su tsorata su ga kamar mun ƙaro yawa. Wannan tsoron zai razana su, tsoro ya shige su, mu kuma sai mu far musu, mun far musu kuma sai mu bar filin yaƙin ba tare da sun biyo mu ba. Sai suka ce to ya za a yi? Sai ya ce za mu kasu, za mu koma baya. In ba koma baya za mu kasu. Zan kasa wasu za su yi nan, zan kasa wasu za su yi nan, wasu kuma za su yi bayan mu. Mu kuma za mu tsaya a fagen daga kamar mu ne wanda suke ta yaƙi da mu. Idan muka nufe su, ku na nan sai ku taho kuna tada ƙura, kuma na nan sai ku taho kuna tada ƙura, su ma na bayan mu su taho suna tada ƙura, sai su zaci madadin runduna aka ƙaro mana, sai tsoro ya shige su, faɗuwar gaba kuma asarar namiji. Kuma sai mu far musu, wannan zai sa mu zara jikinmu ba tare da haka aka yi. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam yana kan dutse daga duwatsun Madina ko Uhud nake zato. Yana tare da Sayyidina Abubakar, yana tare da Sayyidina Umar, yana tare da wato Sayyidina Uthman. Yana ba su labarin abin da ke faruwa. Yanzu an shaidantar da wani, yanzu an shaidantar da wani, yanzu an shaidantar da wani. Sai manzo Allah ya ce yanzu Khalid bin al-Walid ya riki tuta, fa akazaha Khalid bin al-Walid min ghairi imratin fa fataha Allahu ala yadayhi. Khalid ya karɓi tuta ba tare da ni na naɗa shi ba, amma kuma Allah ya buɗe a hannunsa, an samu nasara. To wannan mutata haka aka gama da su. Bayan na ai Hawazina su da yakuna na ƙarshe, su ma Hawazina bayan yayi fatu bakata alaihi salatu wassalam, sai ji labari cewar sun san cewar kamar za su zama su za a nufa, sai suka fara shiri, suka fara tattali su ma. Da haka manzo Allah yana gama fatu makkata ya juya akalar rundunar aka nufi su Hunainu din. Aka je aka yi wannan yaƙi su aka gama, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya amintar da jaziratul Arab gabaki ɗayanta. Sannan kuma sahabbansa Allah ya ƙara musu yadda suka ƙarasa daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu akai. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake umarni ta khuzu hizrakum. To haka manzo Allah yake a tsari sallallahu alaihi wasallam. Duk komai sai an tsara, sai an yi plan. To a nan wannan aya tana kore abin da kadariya suke faɗa cewa shi tsari yana iya ije abu, yana iya hana kaidin makiya. Ai da ba dan haka ba, ai da ba umarce su da takatsantsan ba. An bayyana wai abu idan kai planning, wannan zai sa ka tsira daga sharrin abin da da kake tsoron zai faru da kai. Ma'ana dai planning yana da tasiri suke ba shi su kadariya. To wannan ayar babu dalili akan haka. Domin wato shi dai abin da ake so komai na Allah. Amma ka yi tsarin sai ka dogara da Allah. Da iya tsarin kaɗai shine yake yi, to wancan da ya zo ya saki raƙuminsa ko taguwarsa bai ɗaure ta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a kira ɗaure ta kawai. Amma da ya ce ɗaure ta sai ce sun matawakkal ko a aƙilha wa tawakkal, ɗaure sannan ka dogara. An fahimta? Ɗaure sannan ka dogara. Kenan ɗauri ko ka ɗaure, in Allah ya ga dama da ɗaurin da komai sai a sace. An fahimta? Kaga kenan ashe ba iya fulanin ne ba, sai abin ya dace kuma da nufin Allah. Da haka ka yi plan amma kaka dogara da plan. Kuma in plan ya yi nasara, kakka ce plan ne baka nasara. An fahimta? Allah zai fushi da kai. An fahimta? Yau wata har Allah wata harka ce aka haɗa kai planning kuma sai ta kai ma aka yi nasara. An fahimta? Ai kaya iri kaza zan siyo a bana. So da haka zan siyo su sai in kaza, sai in kaza, duk ka tsara kuma sai Allah ya taimake ka ka siyo din, kuma abin da ka nufi ka samu din sai ka samu. Ka zo sai ka zo kana wato tabajjuhi, A cikin mutane, a cikin tsarekunka, kana nuna cewa kai ƙwararre ne, kai ka iya, kai kaza ne. To Allah baya son haka. An fahimta? Yawwa, ka yi tsari kuma Allah ya datar da kai. An fahimta? Yawwa, sannan kuma su kuma wanda suke cewa ba za a yi tsari ba, a dogara da Allah kawai, su ma wannan aya tana musu rarabka. An fahimta? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, tsari aka yi. Kimma a fulanin malam, mutuƙar ƙololuwar fulan a hijirar. Ga tafiyar za a yi, a je, in an tafi, na farko dai a samo ma wanda ya san hanyoyi wanda ba su ne wato a ɗariƙar ra'isiya. Ɗariƙar ra'isiya ita ce hanyar da duk wanda zai bi ita zai bi. To a samu wata hanyar da ba ita ake bi ba, wadda akwai wasu dalilai da suke hana a bita, in ma dai ƙayoyi, in ma dai akwai hawan tsani da tsauni da sauka, a hau a sauka, ya zama da mutane ba za su bi ta ba saboda wannan. So da haka to a zaɓo wata hanyar dai wadda mutane ba sa bi, ba za su taɓa kawowa ko a tunani ta zaɓo ba. Ita aka zaɓo aka bi. Da haka kaga an kawar da wanda za su biyo su. Sannan a ita ɗin ma again da aka yi tafiyar kuma sai aka shiga kogon tsauni. Tun da a wannan lokaci suna da lissafi na an san to yanzu suna guri kaza, yanzu suna guri kaza, yau kwana kaza, da kwanaki ake ƙirga tafiya a wannan lokaci. To an san inda suke. To da aka sai aka shiga wannan kogon tsauni, aka zauna. To zaman kogon tsaunin ana buƙatar cin abinci. Da haka to za a dinga kawo abinci daga gidan Sayyidina Abubakar. To shi ma sai da aka yi tsari. Na sai da Asma'u, yayar na da Aisha, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Ita ce za ta dinga kawo abinci, ma'abociyar da ɗaƙai ne, wadda ta yanka, ta yaga shi, ta raba shi biyu, take ɗaura abincin. Idan ta ɗaure, in ta fita, wannan sai biyu bayan ta, Amir ko? Amir bin Fuhairata sai biyo bayan ta da dabbobi, sai su dinga take sawunta, saboda a wannan lokacin da sawu yake amfani. Da sun ga sawu sun san wannan yau kwana ɗaya da yinsa, yau awa kwana uku da yinsa, yau kaza, suna kallon sawu, saboda akwai ulama'ul qiyafati wanda suke bibiyar sawu. Da haka sai a biyo da dabbobi sai su dinga take sawu. An fahimta? To sai ka ce, a to me yasa a hijira aka yi irin wannan tafiyar, amma a Isra'i da Mi'raji kuma aka kawo buraka kawai, aka yi fit-fit, aka je a lailan aka yanke wannan wato tafiya mai nisan da Allah ya san iyakarta? To waccan tafiyar kai ba za ta taɓa faruwa da kai ba. To ba a da buƙatar sai an koya maka wani darasi a ciki, sai an yi wa, saboda ba za a taɓa yin ta da kai ba. Ita ta Isra'i da Miraji ba wani mai hazi a cikinta, da aka ba mu da buƙatar sai an tafiyar da manzo Allah a wani tafiya ta yanda zai wani abu da za a ce za a kwaikwaya ko za a ba a da buƙatar wannan. Wannan muƙamin sa ne shi kadai, shi yasa aka gwada isa, aka kawo buraka kawai ake wani irin inda ta ga ƙarshen inda idan ta yi nuna kawai nan za ta sauka. Gaba ɗaya daga Madina zuwa Baitul Maqdis bai fi tsalle uku aka yi ba aka je. Eh, taku ta je. To nan saboda ba ka da kai ba za a yi ta da kai ba, sai an koya ma komai ba. Amma nan kuwa ana so a koya ma rayuwa. Ana yau a hijira ana so ka koyi wani darasi daga Annabi sallallahu alaihi in an shiga wani yanayi na kaza kaza da ana yin tsari, ana yin planning, ana, amma dai ba a dogara da shi. Shine illa kawai in kai ka dogara da shi. Sannan ba a yin abu kuma ido rufe ka ce an mun dogara da Allah ko me zai faru ya faru, a'a, cewa ba a yi haka. Yawwa, kana bai da zalika kawama, ka shiga tsakiya, ka tsara sannan ka dogara. Haka duniya take, wanda ya bi ka tsari zai mallake bi ka mallakar duniya. An bayyana ita haka gidan sai an tsara, in lahira ce wannan shikenan, amma dai nan duniya ya kai tsari, to kai tsari amma ka dogara da tsari. Ku zo hizraku fanfiru subatin aw yunfiru jami'a, ku fita wato jama'a a rarrabe ko ku fita gaba ɗaya. Nan Qurtubi wata fasara ya ce wasu suka ce fanfiru subatin sariya kenan, wato wanda manzo Allah yake tura su yaƙi. A wunfiru jami'a kuma A fita tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Allah ya kira su a wurin jami'a yawa, ko ku fita gaba ɗaya, domin shi manzo Allah in ya fita, in ba shi ya zaunar da kai ba, ba a so ka zauna. An fahimta? In dai ya fita, in dai ba shi ya ce ka zauna ba da izininsa, to in ka zauna za ka sha bala'i, za ka sha rarrabka a ayar Qur'ani. Wannan kai mumini ne ba. Idan ko munafiki ne kai ma wuta kawai za a kai ka, za a faɗa maka makomarka ne. Sai ya hali kura lau litardaw anhu fa in tardaw anhu fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Ko haka akai ta faɗa. In ka sai ya idan qalabtum ilayhim liturdu anhu fa a'ridu anhum, ko innahum rijsun wa ma'awahum jahannam. Haka aka faɗa. Wanda ke munafikai ne su kawai ba su bi ka yaki ba, suka ki zuwa ka, to za ka koma Rasulullah za su yi ta maka rantsa dan ka ƙyale su. To ƙyale su, datti ne kuma yan wuta ne, ko musu wutar jahannama, ƙyale su. An bayyana?
Na'am.
To da haka in manzon Allah ya fita, ku kowa ya fita, sai in ya ce zauna. In ba haka ba kuma ka shiga matsala. Idan kuma bai fita ba, in kowa ya fita, shi ma kun shiga matsala, za ku sha faɗa. Ya za ku fita annabi bai fita gaba? An fahimta? Da aka yi Tabuka ya fita, wasu ba su fita ba, Allah ya ta faɗa, hankalin sahabbai ya tashi wanda suke muminai a ciki. To da aka zo za a tura sariya bayan Tabuka kuma sai kowa ya fita. Nan ma Allah ya ce to waye ce kuma ya haka? Ma kana lil mu'mina liyanfiru ka fata. Ai bai kamata mu'mini kuma su fita gaba ɗaya ba. Annabi yana nan kuma ku tafi ku bashi shi. Ai fa la da fara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fi din wa yunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'annahum yahdharuna. Yanzu shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da motsin sa ma so ake kar ka kai ruwayar sa karatu ne, ko canza zama ya karuwa ita ya zama karatu, kuma ka faɗi ibada. To shi da yake haka kuma ku tafi ku bashi, in aka yi wasu abubuwan kuma ba wanda ya kiyaye, kuma wa zai biya muku karatun? Duk inda yake fiqhu ne inda Allah ya ce ai bai kamata a fita gaba ɗaya ba. Eh, to annabi shine muradin Allah. Eh, sallallahu alaihi wasallam shine ya ladina wa ku zuwa hidrakum fanfiru subatin aw infiru jami'a. Ko sai Allah ya ce wa inna minkum laman la yubaddi an. Eh, akwai daga cikin ku wanda suke nauyi, suke nauyin jiki, suke yin jinkiri ga barin fita jihadi. Abin nufi munafikai. Fa yana sabatkum musibatun, idan kuka je yaki sai aka samu aka shahidantar da wasu a yaƙin, sai munafukai kaji suna ƙara ƙadana wallahu alaihi illa wa kuma mu shahida, sai kaji munafukai sun koma gefe, alhamdulillah ni da ma ban je ba, da ma ban je yaƙin ba, suna murna, ai wanda da ban fita ba duk an shahidantar, haka suke ba. Wala nasabakum fadlun min Allah, idan kuma a yaƙin wata falala ta same ku daga Allah, min nasirin wa zafarin wa ganimatin, an samu nasara, an samu wato rabo, an samu ganima, ba su je ba, nan kuma ya ta takaici. La yaquluna ka an lam takun bainakum wa bainahum mawaddatu. Wannan munafiki zai dinga faɗa yana da dama, yana da yasara, kamar babu soyayya ko babu wata sanayya da abuta tsakanin ku. Ya laita ni kuntu ma'ahu, ina ma ina tare da su a wannan yaƙin, ko abu da ko azima, dan in samu rabo mai girma. Haka za su faɗa mu'minai. Amma ba rabo mai girman da suke nufi wannan ganima ce, ba wai rabo gurin Allah ba. Eh, amma su mu'minai sai su zaci cewa dan su ma su samu rabon fita yaƙi, amma ba haka suke nufi ba. In suka ga an dawo da ganima kaya kaya an raba wa su, sai a koma gefe ana ta kula, sai a zo su kasa danna zuciya, kai ina ma mun ji yaƙin nan, ina ma mun ji yaƙin nan dan mu samu rabo mai girma. Su mu'minai bayan Allah sai su zaci cewa rabo mai girma ya aljanna da falalar yaƙi da ake samu. Ina ai su rabe mai girma wannan ganima ita ce suke faɗa munafukai, shine Allah yake tona musu asiri. Allah ya ce bal qatil fi sabil an ja ko ba ja ba?
Na'am.
To ya sai mu kwana ko sai mu tashi bal qatil ko akwai kwana?
Eh, ai faliqatil fi
To ja fal qatil.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Na.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Eh, Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah. Wato wanda suke masu ikhlasi, masu ba da kansu da dukiyarsu cikin ɗaukaka addinin Allah. Eh, su ci gaba da yin yaƙi.
Na'am.
Eh, wanda suke wato ba da rayuwa ƙararriya ta duniya Su musanya da rayuwa wanzajjiya ta lahira. Man yuqatil fi sabilillahi, wanda duk yayi jihadi cikin ɗauka addinin Allah, ko yuqtal, a shahidantar da shi, aw ya galib, ko ya samu rinjaye, fa sawfa nuti ya ajran azima, da sannu za mu bashi lada sakamako wanda yake babba. Ko sila su a shahidantar da kai ka samu ladan shahada, ko kuma a ci nasara ka samu ganima, duk kowanne Allah ya ce za mu bashi lada wanda yake mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Alhamdulillah.
Amin. Amin.